Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa wato wannan bidiyon game da CPI trading, wato news trading kenan. Wato inda za mu yi analyzing me ya kamata mu yi a wannan market na CPI, wato news trading na CPI, wato fundamentals kenan. In ba ku manta ba, a previous videos ɗina inda na koya muku yanda ake trading, wato yanda ake trading news, either PPI, CPI, NFP, duk wani news trading za ka iya trading nashi da method da na koya muku. So kuma in baka kalla bidiyon ba, ka duba wato ƙarƙashin wannan bidiyon, za ka ga link na bidiyon, ko kuma ka duba playlist na wato YouTube channel namun nan, za ka ga wato a videos ɗin akwai part 1, 2, 3. Ka yi ƙoƙari ka kalla daga part 1 zuwa part 3 so da ka fahimci yanda za ka yi trading news. Kuma na muku alƙawari, abin da ya sa nake wannan bidiyon kenan, na muku alƙawarin cewa Allah ya yarda a next news za a yi, za mu yi amfani da abin da muka koya a part 1, 2, 3, mu yi analyzing news trading, wato sai mu shiga trade ɗin. So a taƙaice, kuka duba time ɗin da nake wannan bidiyon yanzu 8:19 ne. 8:19 na safe nake wannan bidiyon. So kuma muna da news ɗin, akwai za a yi releasing news ɗin by 1:30. By 1:30 za a yi releasing news ɗin. That is, ina magana kan West African time, Nigerian time kenan misali. So ban san daga ina kake kallo ba. So a taƙaice kenan, wannan bidiyon za mu yi bayani ne game da CPI. First thing first ma, ba tare da ɓata lokaci ba, me ya kamata mutum ya sani game da wato CPI? Abin da ya kamata ka sani game da CPI shine shi ma CPI, yanda ka san NFP, wato news trading ne wanda shi ma yana sa market ya yi moving. Wato yana moving market fiye da yadda kake tsammani. In ba ku manta ba, na muku bayanin wayannan gabaki ɗaya. In kuka lura, is red. Kun gani ai, in kuka lura, currency is red. So ka kalla part 1, 2, 3 domin ka fahimci inda muke zuwa. So in kuka lura, is red. Kuma in kuka lura, menene wannan? Actual is empty. Ina fatan kun gane. So za mu duba yanda za mu shiga trade, za mu yi buy ne ko za mu yi sell ne. Ina fatan kuna fahimta na. So a taƙaice, CPI ya kamata ka san cewa akwai wasu abubuwan da ke triggering CPI. Akwai wasu abubuwan da ke sa direction na CPI ya je either buy ko kuma ya je sell. Abu na farko shine irin previous wato CPI, kamar irin previous da kuma forecast. Misali, kaga forecast, kaga previous. Ina fatan kun gane. Kaga forecast, kaga wato me ake kiran shi, previous. Yana triggering market shi ma. I don't know in kuna fahimtar magana na. Sannan kuma irin abubuwa kamar irin oil trend, kamar irin news akan crude oil, irin su mai, yanda mai ke tashi saboda wannan Iran, US abun nan da kuma Israel war ɗin nan, yanda mai ke tashi shi ma zai triggering movement na CPI, zai triggering movement na market idan aka yi releasing CPI news. Ina fatan kuna ganewa. Banda wannan kuma irin su inda Fed suka yi standing, kamar irin su akwai abin da ake kira hawkish da kuma dovish, duk wayannan za mu zo kansu idan mun je part 4 na news trading. Domin part 3 muka tsaya mu, although mun yi completing komai, but a part 4 da nake so ne zan nuna muku wayansu abubuwan da ya kamata ce kun sani. So a cikin Allah da za mu zo kan wannan. Sai kuma daga cikin abubuwan da ke triggering CPI, ya kamata ka san cewa economic data, kamar previous economic data release da kuma irin news ko kuma irin inflation da makamancin haka, shi ma yana triggering wato CPI. Irin su economic data, irin su jobs release, kamar NFP da aka yi releasing previously, shi ma zai taimaka wurin sa CPI news either ya je bullish ko kuma ya je bearish, wato market ya yi dropping ko kuma ya yi wato ya tashi. Ina fatan kun gane. So ba tare da ɓata lokaci ba, wannan kawai short introduction ne so da mu fahimci shi CPI ɗin da abin da ke triggering nashi. So a taƙaice, kamin mutum ya shiga wato ya ce zai trading ma CPI, kamin ka ce ma za ka yi trading CPI, akwai abin da ya kamata ka sani. Ya kamata ka san cewa shi market, wato CPI news, abu ne wanda akwai manipulation sosai a market ɗin. Akwai manipulation sosai a trading na CPI. Wato kasancewa manipulation, abin da nake nufi shine shi CPI market zai iya kasancewa ƙasa ya kamata ya je, but za ka ga ya je sama. Sai ya gama fitar da mutane kamar 5 to 15 minutes sai ya fara koma direction nashi. So akwai manipulation sosai. Ko misali a ce market ɗin based on data release da kuma wasu abubuwa da suka yi triggering market ɗin, ya kamata a ce market ɗin zai je ƙasa ne. Amma kuma za a yi manipulating market ɗin in the sense that market zai je sama, zai je sama, sai ya gama cire mutane sai ya Fara zuwa ƙasa, ko kuma a market ɗin ya je sama, ya je ƙasa, ya je sama, ya je ƙasa, sai ya zo ya wuce direction nashi. So ya kamata ka san wannan kamin ka yi trading CPI. Abu ne wanda mafiyan mutane ba za su gaya muku ba. Ina fatan kun gane. Kuma ya kamata ka san cewa shi CPI news, liquidity a CPI news, sincerely speaking, based on experience, shine liquidity a CPI news yana kasancewa ne irin above highs da kuma lows. Misali yanzu bari mu ɗauka market is bullish haka. So liquidity a CPI news mostly yana kasancewa ne a above na high ko kuma lows. Misali ga lows, ga low nan, ko misali yanzu ga low, zai kasance a ƙasan shi ne fiye da yadda kake tsammani. Ƙasan shi ne zai maybe sai kai nan. Wannan kuma maimakon ya tsaya a nan, zai kasance a irin su wuraren nan ne. Is irin yanda shi CPI yake kasancewa kenan. Shi yasa za ga market mun riga mun, in baka fahimci highs lows ba, mun riga mun yi video part 1 tun na gani 60 something. Ka duba forex trading course namu, ya kamata ka fahimce shi. In ka kalla part 1 zuwa inda muka tsaya, ya kamata ka fahimci wannan, duk mun yi bayanin su gabaki ɗaya. So liquidity dai kasancewa a CPI news ga inda yake tsayawa. Sannan kuma kasancewa su big institutions irin su big banks, irin su hedge funds, makamancin haka, suna ba su shiga market just like that. Suna bari a gama manipulation kamin su shiga market, ba irin mu retail traders ko kuma waɗanda kawai su a je kawai a yi gambling ba ne. Most institutions a CPI haka ba su cika shiga trade irin before market ba, before news release ba. In kaga sun shiga trade before news release, that means suna so su yi manipulating market ne. Kamar yadda na gaya muku, akwai manipulation sosai a CPI. So a taƙaice kenan. So akwai yanda ake trading CPI like a pro, like akwai yanda ake trading CPI mafi yawan in dai ka saba trading news, zaka san cewa shi CPI akwai yanda za ka yi trading nashi wanda zai taimaka ma sosai. Duk da cewa abu iri ɗaya ne, kasancewa mun riga mun yi bayani akan irin actual, forecast, duk mun yi bayanin su a part 1, 2, 3 ɗin nan. But in summary, akwai yanda ake duba bias na CPI, ina market zai je ko kuma ya zai je ko makamancin haka. So mutane suna amfani, ko kuma ce traders suna amfani da hanyoyi ne guda uku. Hanyoyi ne guda uku domin su yi trading wato a CPI. Hanya na farko shine idan CPI, wato news, aka yi releasing news, wato sai actual ɗin nan ya kasance ya zo higher than forecast. Idan actual ya zo higher than forecast, ina fata kun gane, idan ya zo higher than forecast, mun riga mun san cewa USD will be strong. So mu yi expecting cewa gold, wato XAUUSD, gold zai dropping ne. Amma kamar yadda na gaya muku, akwai manipulation sosai. Mu yi expecting cewa zai yi dropping ne. Irin su NAS 100 duk za su yi dropping ne. Ina fatan kun gane. So idan har abin nan inflation, that means higher inflation kenan. Higher inflation. So that means market, wato XAUUSD zai dropping kenan. Ina fatan kun gane. Sannan kuma abu na biyu da suke duba shine idan shi kuma idan me ake kiran shi, wato forecast, idan forecast ya zo wato lower than lower, sorry, idan actual ya zo lower than forecast, wato news release da aka yi by 1:30 ɗin nan ya zo lower than forecast. So wannan yana nuna mana cewa USD, wato USD, US dollars is weak. USD is weak. So idan kuma USD is weak, XAUSD, wato gold, zai tashi kenan. Ina fatan kun gane. So wannan yana so ya ce mana akwai low inflation a US kenan ko makamancin haka. That means ba risk sosai, something of that nature. Ina fatan kun gane. Sai abu na uku da suke duba shine idan shi CPI, misali yanzu kaga ana expecting cewa forecast zai zama 0.3 ne. Zai zama daidai da wato, sorry, actual zai zama 0.3 daidai da forecast kenan. Yanda ake expecting kenan. But idan ya kasance a haka, so that means za a yi manipulating market sosai. Ka san da wannan. In dai market ɗin, in dai abun ya zo kaga actual ya zo daidai da wannan forecast ɗin, so market ɗin za a samu manipulation sosai. In market zai iya zuwa sama, ya dawo ƙasa, ya zo sama, ya dawo ƙasa, sai zai je direction da ya ga dama. So in dai za ka shiga irin wannan situation ɗin, to sai ka jira irin 5 to 15 minutes after news release. That will be the best time da za ka shiga wato a trade na CPI ɗin nan. Ina fatan kun gane. I don't know if you are getting my point.
Kar ku ga ina muku bayanin nan, wato ku yi tunanin ko irin I'm just trying to like irin kuna expecting cewa I should just come out and tell you cewa ka yi buy ko ka yi sell. A'a, duk wanda suka sani ba na wannan. Zan ma bayani, sai kai kuma ka ɗauki abin da ya kamata ka ɗauka. Kaga wannan ka koya abu, kuma kai ma za ka iya yi da kanka next time. Ina fatan kuna fahimta na. So in summary, kasancewa fa shi CPI yana spiking sosai within seconds, kuma akwai slippage, sannan kuma irin kasancewa akwai manipulation sosai. Akwai manipulation sosai. So ba tare da ɓata lokaci ba, in kana so ka yi trading wato CPI, in kana so ka yi trading CPI, menene abin da ya kamata a ce ka yi, wato steps da ya kamata a ce ka ɗauka? So in za ka yi trading, first thing, kasancewa ka duba news, ka duba latest news akan US. Ka duba latest news akan US zai taimaka ma sosai. Sannan kuma ka duba NFP data, wani data aka yi, menene actual da aka yi releasing previously a NFP. Mun san cewa previous abun nan na NFP is ya nuna mana cewa US dollars is strong ko, so ka san da wannan. Sannan kuma ka san cewa irin ka duba news, shin inflation a US ya ƙaru ne ko ya ragu? Wani zai ce menene inflation? Inflation kamar irin, ban san da zan yi bayanin shi ba, but in summary dai inflation kawai is just like a ce increase in prices na irin goods and services. Kamar ƙarin kuɗi akan abubuwan da ake siya na yau da kullum dai. Ban san yadda zan sa bayani ba, but inflation dai za ka yi duba bayanin shi na inflation. Inflation kamar irin yaya yanayin yanda prices suka yi increasing a US. Misali kenan, inflation na US nake magana. So ka san da wannan. Sannan ka duba market sentiments, mun riga mun yi bayanin wannan a part 1, 2, 3, mun yi bayanin shi. So yanzu bari mu ɗauka, kamar yadda kuka sani na ce muku za mu yi ne kamar za mu yi trading NFP. So yanzu bari wato CPI, bari mu ɗauka mu yi analysis ɗin da kanmu yanzun nan. Mu ɗauka mu yi analysis da kanmu. First thing first, abin da za ka yi shine za ka duba current irin fundamental reality, kamar irin su news akan US. Misali, za ka duba news akan US, ka duba irin su inflation, shin akwai abin da zai sa inflation ya ƙaru? Idan inflation ya ƙaru, that means CPI zai iya zuwa higher than forecast. Ka gane? In inflation zai ƙaru a US ko kuma ya ƙaru, that means CPI zai zo higher than forecast, wato actual zai zo higher than forecast. Kuma reason shine irin za a ƙara interest rate. Idan kuma aka ƙara interest rate, that means US dollar zai ƙara ƙarfi. Kun gane magana na ai? Wannan wani abu ne wanda ina gani ban yi bayanin shi a previous a part 1, 2, 3 ba, but in Allah da kamar da na ce a part 4 zan yi bayanin, zan yi duk waɗannan bayanan. So inflation idan ya ƙaru, dollar zai iya za a ƙara interest rate, za a ƙara interest rate a US misali. Idan aka ƙara interest rate kuma, abin zai ƙara ma dollar ƙarfi, domin idan inflation ya ƙaru, ainihi abin da yake jawowa shine zai jawo economy na country ya yi dropping, wato US dollars ma zai iya dropping, zai iya yin weak. So to avoid US dollars ya yi weak, so za a ƙara abin da ake kira interest rate. Idan aka ƙara shi, to wannan kuma zai taimaka ma US dollars ya ƙara ƙarfi. So wannan kuma idan aka ƙara shi, wannan zai sa actual ya zo zai fi wato forecast. Kun gane magana na ai? So yanzu abin da za mu duba shine menene ke faruwa a US. Shin daga abubuwan da ke faruwa za su iya sa interest rate ya ƙaru ko irin interest rate ba za su ƙaru ba? Yanzu za ka iya duba, misali, ka duba irin su news, ba sai mun je mun tsawaita ba, amma za ka iya irin duba news ka ce irin consumer spending ya ƙaru a US ko bai ƙaru ba. Idan consumer spending ya ƙaru, definitely that means inflation ya ƙaru. Kun gane ai? Inflation ya ƙaru. Za ka iya duba news akan irin menene analyst suka ce, shin inflation a US, is it increasing ne drastically koko is decreasing ne, yana ƙaruwa ne koko yana raguwa ne? Sannan kuma za ka duba shin oil, irin mai, na ƙara kuɗi ne koko yana raguwa ne. So based on abubuwan da ke faruwa, based on abubuwan da ke faruwa, ba sai na je na ce na duba news ɗin yanzu ba, but based on abubuwan da ke faruwa, in dai kana following news, za ka san cewa wato inflation na ƙaruwa ne a US. Inflation na ƙaruwa ne. Bari mu duba dai misali. So kun ga na yi searching na ce US PCE today. Bari mu duba me za su ce. Kun gani suka ce, wanne za mu duba?
US PCE za ka yi duba. Misali, bari mu ɗauki wannan misali, mu duba 19 hours aka yi posting wannan. Za ka yi duba news ɗin, shin US PCE, wato inflation picks up. Ka gani suka ce inflation picks up in February, consumer spending solid, something like that. Abun na karuwa dai. In summary dai, inflation na karuwa. Gani jiya aka yi releasing wannan news din. US inflation increases as expected in February and likely rose further in March amid the war in Iran. So ka gani, wannan Iran US abin nan war ɗin nan yana sa inflation na karuwa. In kuka lura, mai analyst suke cewa a nan? Suka ce the personal consumption, wato PCE price index climbed up to 0.4% after the menene, gashi da surutu na January dai. So in summary dai, based on wannan, mun san cewa inflation karuwa yake yi a USA. Ina fatan kun gane. So idan kuma inflation na karuwa, mun san cewa muna expecting cewa za a yi increasing interest rate, so da dai a yi subsidizing, wato a tabbatar cewa US dollars bai yi weak ba. So wannan kuma zai taimaka ma wato CPI, wato CPI da actual ya zo higher than forecast. Banda wannan kuma, za mu duba irin shin oil price a US yana karuwa ne ko yana raguwa, yana karuwa ne ko yana raguwa. Based on the news da ke faruwa wanda ni na dudduba, shine mun san cewa oil price yana karuwa ne saboda war na Middle East ɗin nan, wato war na Iran, US, Israel ɗin nan. So oil price, wato mai na karuwa ne, kuɗin mai na karuwa, ba wai yana sauka ba ne. So wannan zai jawo more spending, mutane za su riƙa spending more than abin da suke spending da. So inflation na karuwa ne. So wannan muna expecting cewa zai sa abin interest rate ya karu. Kun gane ai? So in kuka duba wanda muka duba da abin nan news da muka gani yanzu, muka ce aka ce shi consumer spending ɗin nan ya yi rising up to 4%, 0.4%. Kun gane ai? So kuma kun ga me suke cewa, ana expecting 0.3% ne. So akwai possibility cewa zai tashi, wato zai ba za mu ga wannan 0.3 ba, zai iya fi actual, zai iya fin forecast. Banda wannan kuma, abin nan muna expecting cewa based on the news da ke faruwa, mun san cewa inflation karuwa yake. That is number one. So number two, abin da za mu duba shine NFP news. NFP news, in muka duba NFP news, bari mu duba yaushe na kai NFP. I think third of third, bari mu gani, third ne ko Friday? First Friday zai zama third kenan. Apply. First Friday zai zama third. Yawa, kun ga non farm payroll da aka yi releasing, menene data din ya bamu? Kun ga actual ya zo higher than forecast. Haka ne, actual ya zo higher than forecast. Me wannan yake so ya nuna mana? Yana so ya nuna mana cewa unemployment abin nan rate, unemployment rate ya yi abin nan, amma zan sa shi ya yi increasing up to 4.3%. Kun gane ai? Ya yi increasing up to 4.3%. Ga shi nan ma already 4 point wato 3%. Wannan me yake so ya nuna mana? Yana so ya nuna mana cewa, ya ma zan sa shi, yana so ya nuna mana cewa, I don't know how to put it, but in summary dai, US dollars is strong dai. Based on wannan, US dollars is strong. So that means mutane akwai kuɗi a hannun mutane. Sannan kuma more spending, more spending kuma yana so ya nuna mana cewa inflation ya yi rising. Menene sa muka ce more spending? Saboda wannan actual din. Sannan kuma gashi nan rate din ya zo up to 4.3%. So that means ana mutane na yawan mutane na spending sosai. Amma zan sa Hausa irin ana dai spending sosai, so inflation zai tashi. Banda wannan kuma, in muka duba, za mu sake iya duba misali a ce irin su a news dai na US news, za su ga irin mutane da yawa za su riƙa cewa, in za ku duba sentimental news, za ku ga cewa irin headline din yana nuna mana cewa inflation will likely rise, inflation will likely rise, ba wai zai yi dropping ba ne. So idan kuma inflation zai yi rising, me zai faru? So that means dole dole za a samu overall bullish inflation. Kuma idan aka samu overall bullish inflation, me zai faru? So abin da zai faru shine za a iya increasing interest rate. So wannan na nuna mana cewa based on this, akwai possibility cewa actual zai zo higher than wato forecast a yau ɗin nan, zai zo higher than Forecast. So idan kuma ya zo higher than forecast, muna expecting cewa market zai wato US dollars will be strong. So abin nan irin su XAUUSD, GBP USD duk za su yi dropping ne. Ina fatan kuna fahimtar bayani na. So wannan wani method ne wanda ake amfani da shi wanda yana taimakawa sosai. So me wannan yake so ya nuna mana based on this, based on abin da muka dudduba yanzun nan? Yana so ya ce nuna mana cewa mai tashi yake yi. Kun gane? Mai tashi yake yi. So idan kuma mai na tashi, me ke faruwa? Inflation zai ƙaru. Haka ne? Sannan kuma strong abin nan NFP. Kun gani, mun samu strong NFP. Sannan kuma akwai rising irin akwai expectation dai sosai cewa irin actual zai zo higher than wato forecast. Haka ne? Sannan kuma based on inflation da ke faruwa, dole Fed za su riƙa, they will be worried, so dole za a ɗan iya ƙara interest rate. I don't know if abin nan my explanation is clear. I don't know if it's clear. Ban san ko kuna fahimtar magana. So based on this, za mu sa verdict namu cewa US dollar zai iya kasancewa strong, wato za mu expecting cewa actual will be higher than forecast. So idan kuma actual is higher than forecast, what do we expect? Za mu expecting cewa we are going to sell XAU USD. I don't know if you get. So even based on this, wannan assumption namu ne kawai. Kun gane, wannan assumption namu ne. Assumption ɗin da muke amfani da shi shine irin wayanda suke so su shiga before irin news release. Kun gane ai, before news release za su yi amfani da method ɗin da na yi amfani da domin su san su yi predicting actual. In suka yi predicting actual, so in suka yi predicting actual, kun ga cewa irin za su san cewa za su yi buy ne ko za su yi sell ne kamin a yi news release, maybe a ce one minute before news release ko makamancin haka. I don't know in kun fahimci magana na. So wannan shine. So but my amma zan sa my shirin shawara na, advice ɗina shine ka yi ƙoƙari ka jira after news release ka shiga. Duk da cewa kun ga yanzu muna da irin direction cewa akwai possibility cewa actual will be higher than forecast. Haka ne? Muna da possibility, muna da wannan tunanin cewa it will be higher than forecast based on abin da muka dudduba yanzun nan. Ban san ko kun fahimci magana na ba. Muna tunanin it will be higher than forecast, even though kun ga sun ce forecast muna expecting 0.3%, but akwai possibility based on abin da muka duba forecast ɗin, wato actual will be higher than forecast. Kun gane magana na ai? But we are not sure. That is one thing with trade. Shi yasa I always advise cewa wanda za su shiga trade su tabbatar sun shiga maybe after, wato post news release kenan. Da mun yi bayani akan pre news release, during news release da post news release. Kun gane magana na ai? So yanzu mai kaddara kana so ka shiga news trading, kana so ka shiga wannan CPI din. So the best method da zan ce kai shine, in kana da kuɗi sosai a account naka, zaka iya shiga ka yi marking, sai ka yi marking previous highs da kuma previous lows naka. Sannan kuma ka san cewa irin liquidity, kamar da na gaya muku, is above them sosai. Domin CPI news akwai spike sosai. Most of it akwai spike. Kun gane ai? So in za ka iya shiga wannan, but in dai baka da kuɗi sosai a cikin abun nan naka, a cikin wallet naka, the best method shine first thing first, ka samu wato irin ka yi marking levels naka. Ka yi marking levels naka. Kaga misali yanzu na shigo abun nan ɗina, zan yi marking levels ina already, ina da levels a nan. Kun gane ai? So kawai zan ƙara dai analysis na yi marking levels ɗina. Na san cewa in ya fita nan wuri akwai possibility it will drop ko makamancin haka. So zan yi marking levels ɗina. Mun riga mun yi bayanin yadda ake marking levels a part 1, 2, 3. So ka yi ƙoƙari ka kalla in baka kalla ba. In ka yi marking levels naka, ka jira first move. First move ɗin shine abun nan a mostly fake move ne a CPI. Mostly fake move ne. Ban san ko ka gane magana na ba. Misali market zai zo boom ya je ƙasa. Idan ya je ƙasan nan, possibility shine sama ne direction ɗin. Kawai zai je ya ɗan kwashe mutane ne kawai. In ya kwashe SL, SL, SL na mutane ya fitar da su, sai wuce direction nashi. So ka jira first strike ɗin. Ka jira first spike ɗin da za a yi na farkon nan, ka jira shi. Is very very important. Ka jira wannan spike ɗin ya ƙare. Kar ka yi rushing. Kar ka bari irin fear of missing out ɗin nan ya kama ka, irin ka yi tunanin ka in ban shiga ba akwai possibility ba zan samu movement ɗin ba, ko kuma in ban saurin shiga ba ba zan samu riba yadda ya kamata a ce na duka aji wayan nan.
First thing da zai zo kanka shine yadda za ka yi protecting capital naka kamin profit, kamin ka yi tunanin ma profit. Mistake da mafiyan trader suke shine ba sa tunanin yadda za su yi protecting capital nasu. Abin da kawai ke zuwa kansu, ya za su samu profit. Wani neman profit kuma sai su yi losing account nasu. So kar ka zama irin wa'annan. So in ka jira spike din, abin da za ka yi shine, mostly mutane suna wannan kuskuren. Bayan spike sai ga sun shiga immediately. Ka jira ka ga ina ne direction din. Don yanda abin ke faruwa irin su CPI din nan shine za ga market ya zo ya yi spike zuwa ƙasa, sai ya spike zuwa sama. In ya je zuwa saman nan, to za ga mutane sun fara shiga ko makamancin haka. Mostly zai je saman nan, in ya je sama zai sake dawowa ƙasa. Misali, sama ne direction nashi, zai sake dawowa ƙasan nan kuma. So da ya dawo na biyun nan ne kamata ce ka shiga, sai ka bi shi. Ko kuma a ainihin ƙasa ne direction nashi ko, to zai fara zuwa sama ne. In ya je sama sai ka yi tunani, a to ya je fake move, so bari in shiga. Fake move ɗin sai ga ya dawo ƙasa ko, da ya dawo ƙasan nan sai zai cire ka kawai. Yana cire ka sai wuce direction nashi. Kun gane magana na? So ka jira spikes ɗin nan, duk wa'annan fake move ɗin ka jira su. In ba haka nan ba, za ka iya losing account naka. So that is that in summary, yanda za ka yi trading wato CPI. So bari muku shi in summary dai. First scenario ɗin shine ka kasance irin ka shiga market before news. Kuma before news ɗin, first before news ɗin shine za ka yi amfani da buy stop ko kuma sell stop. Mun yi bayanin nan a baya. So abu na biyu da za ka yi shine za ka shiga during news release, maybe 1 minute ko 30 seconds before news release. Shi yasa muka yi wayannan, muka dudduba news yanzu nan. Da muka dudduba news, kaga mun samu direction cewa muna possibility cewa market din actual zai zo higher than forecast. Mun san kuma idan actual ya zo higher than forecast, market zai dropping ne. So that means sell ne za ka yi kenan. Sell ne za ka yi yayin da ka maybe 1 minute ko 30 seconds before news release. Kun gane ai, sell ne mutum zai yi. Mun samu wannan. Sai abu na uku, hanya na uku kuma shine yanda za mu jira a yi releasing, wato mu samu best direction kenan. Za mu jira a yi releasing news. Idan yi releasing news, automatically mun ga menene market din yake, mun riga mun ga actual number din. So sai mu yi deciding shin actual, is it higher than forecast? So mun san cewa market zai dropping, direction nashi ainihi sell ne. Is it lower than forecast? Mun san cewa buy ne. Is it the same with forecast? So mun san cewa market ɗin akwai manipulation, market ɗin zai ɗan yi wasa kamin ya samu direction nashi. So kaga hanyoyi guda uku nan ne za ka amfani da shi ka yi trading, wato ka yi trading CPI. Kun gane magana na ai? So ka yi ƙoƙari ka yi amfani da best method. Ka tsaya ka duba shin za ka shiga ne before news. In za ka shiga before news ne, sai ka ƙara faɗaɗa bincike on top wanda muka yi. Kun gane ai, wanda ya nuna mana direction. Kun gane ai. Idan kuma za ka shiga after news ne, so ba ruwanka da wani bincike, although binciken zai taimaka ma, but za ka bari ne sai an yi releasing news. Kun gane magana na ai? So that is that about wato CPI ɗin nan. Wannan kawai na muku shine in summary. Although in Allah ya yarda a part 4 za mu yi bayani, so za mu ƙara faɗaɗa bayani yadda za ka samu news da makamancin haka. So na san da yawa za ku riƙa tunanin, to ni me verdict ɗina? So maganar gaskiya, ni I'm thinking based on abubuwan da na gani, akwai possibility XAUUSD will be a sell. Kun gane, it will be a sell. But idan kuma yin releasing news, it might be a buy, so za mu yi buy. But before, inda za ka shiga before news ne, akwai possibility sell ne. Sannan kuma kasancewa market is spiking, sannan kuma kasancewa akwai manipulation. So best method of entry shine kar ka shiga blindly, ka yi ƙoƙari ka shiga after news release. Ka yi ƙoƙari ka shiga after news release. Kar ka bari abin nan, wato fear of missing out, ya je kama ka ka shiga lokacin da bai kamata ka shiga ba. So a taƙaice kenan game da CPI. So Allah ya taimaka. Za mu ga result ɗin after news.